Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina ma dukkanin al'ummar duniya barka da wannan lokaci. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sa damu da alkhairan da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Ƙalubale, wanda shahararriyar marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Sadiya Abdulrazak ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a koda yaushe. Bismillahirrahmanirrahim. Ta ce amin, ya ciro kuɗi ya miƙa mata, yana cewa ga wannan kya sai hoda. Ta ce a'a na gode, kar mu fara haka da kai. Ya ce to biki bani lambar ba. Ta ce sabon layi ne, ban haddace ba, gashi ta mutu babu caji. Ya murmushi don ya gane kawai ba za ta bashi ba ne. Ya ce to shi kenan, zan karɓa a wajen 'yan gidan. Na gode, sai na dawo. Ta ce ka gaida gida. Bai tafi ba sai da ya ɗauki daji ya ciko masa leda da biskit da alawa, sannan ya karɓi lambarta. Ba ta ma san ya karɓa ba, sai gani ta yi an mata text, sannan ya tura mata 2,000 da ta ƙi karɓa da yake da lambar ta buɗe Opay. Ita dai ba ta jin za ta ba shi fuska da zai ta zuwa sama da sau biyu. Gara ma tun kafin ya wahala ta sanar da shi gaskiya kar ma ya saka rai. Kullum haka Umma za ta yi ta mata zancen shi, labari har da na ƙuruciyarsa. Ita duk ta sakankance Nuratu za ta amince da auren ƙanin nata ko don ta yi mata ƙara, wanda hakan ya fara sanyaya jikin Nuratu, amma hakan ba zai saka ta ta cuci kanta ba. Bayan kwana 3 Kamilu ya dawo, wannan karo har baban Nuratu ya aika wa tsarabar dankali kusan rabin buhu. Baba kuwa ya kasake a gida yana jira ya ji ba'asin dankali. Suka gaisa da Nuratu a mutunce kamar ranar farko, yana ta janta da fira tana matsewa har dai suka zo kan kanun zancen. Ya ce to Nuratu, kwanaki dai sun cika, ina fatan kin yi shawara ta alkhairi a gare mu. Ta yi shiru tana kallon ƙasa. Ya ce Nuratu, kar ki wani ɓoye-ɓoye, idan ba kya so na kawai ki sanar da ni, zan rungumi ƙaddara. Ya faɗa kamar da gaske babu komai, amma zuciyarsa lugude take na fargabar amsar da za ta ba shi. Ta ce na ji daɗi da ya kasance ka yarda da ƙaddara. Kamilu, shi aure ana yin sa ne don ibada. Idan ya kasance ma'aurata duka biyun suna son juna, an fi gudanar da ibadar cikin sauƙi da daɗin rai. Ka san shi so gamo na jini ne. Tun kafin na zo mu tsaya da kai a ranar farko, Umma ta sanar da ni kyawawan halayenka kuma ni ma na gani, to sai dai ka yi haƙuri da abin da za ka ji daga bakina. Wallahi tun a ranar nake ta ƙoƙarin sama maka gurbi a zuciyata, abin ya faskara. A taƙaice dai zuciyata ba ta karɓe ka ba, saboda haka ka yi haƙuri. Allah ya haɗa ka da wacce ta fi ni, wacce za ta so ka. Kamilu jikinsa ya yi sanyi, bai taɓa tunanin za ta ce a'a ba. Duba da ganin ba fa kowa ne zai yi dauriyar aurenta da goyo ba. Ya ce amma Nuratu, da dai kin ƙara tunani a kaina, ina son ki da alkhairi sosai. Ta ce ƙarshen tunanina kenan, kuma ni ina ganin sanar maka da gaskiyar abin da ke zuciyata shine adalci da zan yi maka, kuma ba wai ba kai mini ba ne ko kuma kana da wani nakasu, kawai dai zuciyata ce ba ta karɓe ka ba. Don Allah ka yi haƙuri, ka gaida gida. Ta juya ta shiga gida, ya yi tsaye a nan kamar an dasa shi, gwiwarsa ta yi sanyi gaba ɗaya. Ya gama saka rai da aurenta don har mafarki sun yi aure, ashe shi bai ma samu shiga ba. Ya shiga gidan a sanyaye har yayarsa ta gane yana da damuwa. Ta ce ya kuke ciki da Nuratu, kun gama sasantawa? Ya zayyana mata duk yadda suka yi, ita ma jikinta ya yi sanyi. Ta ce to ƙila don ba a birni kake ba, amma ban da abunta ai gidanka birninka. Ya ce wallahi ina son yarinyar nan da aure sosai, ashe Allah bai yi ba. Ta ce ƙuruciya tana damunta, da a ce ta san nagartarka da ba ta ce a'a ba. Ni ina ganin A gwada sanarwa da mahaifinta ko za ta ji maganarsa. Ni idan na matsa sai a ce don kana ɗan uwana ne. Ya ce to sai dai hakan. Nuratu tana ɗaki ba ta san wainar da ake toyawa ba. Can chat ma take yi da Abdul, tana ta bashi labarin ga wani ɗan ƙauye fa zai yi masa kutse. Kutse yana ta kalaman kishi da turo sticker fusata wanda yake ta saka ta dariya. Umma ta saka ɗan uwanta a gaba suka tafi gidan su Nuratu. Ta yi sa'ar samunsa a ƙofar gida suka gaisa. Ya ce Binta, yanzu na ga dankali, dama nake ta tunanin ko daga ina. Ta ce ai baƙo na yi, ƙanina ne ya kawo shi ne, ya kawo maka naka daban. Baba ya bi su da kallon mamaki da neman ƙarin bayani. Ta ce ai ba abin mamaki ba ne tun da dama baƙon Nuratu ne, tun da ya ganta rannan ya ce yana son ta kuma ta amince zai aure ta da goyonta ba sai ta yaye ba. Baba ya katse da faɗin masha Allah, alhamdulillahi, yaro ashe yaro da alkhairi kake tafe, Allah ya shi albarka. Ya juya kan mahaifan. Ta ce to ai baba sai dai kuma sun gama magana da ita Nuratu ta ce ba ta amince ba. Baba ya ce oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ni kam Nuratu anya ba canzo mini ita aka yi a asibiti ba? To na rasa halin wa ta biyo Salamatu, ba haka take ba wallahi. Ya ce ba dai uwa ɗaya uba ɗaya kuke ba? Ta ce haka ne. Ya ce to ai mun san asalinki, ba ma buƙatar bincike ba. Ba dai yana da sana'ar da zai riƙe ta ba? Ta ce yana da sana'a, ko dankalin nan shi ya noma, kuma yana da shagon caji, yana da wata matar kuma ba yabon kai ba, babu mai raina wa gidansa. Baba ya ce kai yaro, ka kwantar da hankalinka, in dai kana son Nuratu to ka same ta. Yau Asabar ko to ko gobe Lahadi za ka iya turo magabatanka a yi magana. Ya kalli Umma ya ce ke kuwa Allah ya saka miki da alkhairi, idan kin koma gida sai ki turo mini ita Nuratun. Suka dinga godiya har da bawa Baba 1000 wai ya sayi goro, ya kuwa karɓa yana ta godiya. Suka taho hanya suna ta tattaunawa, farin ciki fal zuciyar Kamilu, yana cewa kuma na san wannan duk kafin auren nan da an yi za ta so ni. Ladidi ma ai da farko ba ta so na, amma da yake da kyautatawa yanzu jiya da na faɗa mata zancen Nuratu tana ta kishi na. Da ya bar garin sannan Umma ta faɗa mata ta je Baba yana kiranta, sai da ta sha jinin jikinta da jin wannan kiran don Baba baya neman mutum a banza. Ta saka hijabi ta tafi tana ta addu'a a zuciyarta, amma tana kyautata zaton Umma ce ta je ta yi masa zancen Kamilu. Ta same shi zaune a ƙofar gida, ta tsuguna ta gaishe shi, ya amsa yana haɗa rai ya ce ke Nuratu, me kike nufi? Ta ce baba da me fa? Ya ce da zancen aure, yaro mai hankali da rufin asiri ya zo neman aurenki kin ce ba haka ba. Dama dai taƙamarki sai kin yaye, sai kin yaye, to yanzu kin samu wanda ya yarda ki tafi da yaron, me kuma kike jira? Tsaya ki ji, dama fa tunaninki ba za ki samu miji da goyo ba ne ya sa na zuba miki ido, amma tun da kin samu babu abin da zai hana auren nan. Ni wata 2 zan ba shi ya shirya a haɗa auren shi da na 'yar uwarki Khadija, ita ma saura wata 2. Ta ce amma baba ba ka san dalilina ba. Ya katse ta da faɗin kuma ba na son sani, kamar za ta yi kuka. Ta ce baba ba zan iya rayuwar ƙauye ba kuma ina da wanda na tsayar ma. Ya ce to wato kin tsayar da wani, to ai sai ki zaunar da shi. Don ni ba na magana biyu, da kika tsayar da shi kin sanar da ni? Kuma me yake jira bai fito ba? Ta fara share hawaye ta ce baba dama fa cewa na yi sai ya dawo kafin nan na yaye ɗan. Baba ya ce wane ne? Kuma daga ina zai dawo? Ta ce baba ba wani ba ne fa illa Abdul ne. Tana rufe baki baba ya cire takalmin ƙafarsa ya jefa mata. Ta tashi ta shige cikin gidan da gudu tana fashewa da kuka. Ya biyo ta da warin takalmi a hannu yana cewa ashe baki da kunya, baki da hankali ne kike faɗawa kina jiran wannan banzan yaron mara kirki wanda ya lalata miki rayuwa kuma ya sake ki? Don kafin ki tare babu siɗi babu saɗaɗa, wallahi ko bayan raina idan kika auri yaron nan sai na miki fatalwa na hana ku zaman auren. Kin samu miji har ki tsaya kina jiran Kina jiran wanda ba a san tabbas ɗin zai dawo ƙasar ba? Sai ya sake jifanta da takalmin. Matan gida suka fara neman ba'asi. Nan ya zayyane musu komai, su ma babu wanda ya goyi bayan Nuratu, suka ce a kan me za ta ƙara sha'awar auren Abdul. Haka ta ci kukanta sai bayan isha'i ta bar gidan, har an biyo ta da Daɗi da yake ta neman ta yana kuka. Ranar ko abinci ba ta ci ba, ta kwanta tana saƙa da warwara, tunanin yadda za ta iya rayuwa da Kamilu kawai take. Ta ɗauki wayarta ta kunna data. Ba zata ma ta kunna data ta ga saƙon Abdul, ta tura masa stikan kuka, ya yi tambaya, "Lafiya?" Ta ce, "Daga wajen Baba nake. Wannan Kamilun da na baka labarinsa muka mayar da abun kamar wasa. Gashi yanzu zai zama gaske." Ya ce, "Inna lillahi, ban gane ba. Me ya faru?" Ta zayyana masa komai. Ya ce, "Kuma yanzu ke kika me kika yanke?" Ta ce, "Ba ni da iko da kaina sai yadda ta kaya." Ya ce, "Hmm, Nuratu kenan. Dama na san ni kawai nake kuka nake haukana, ke ba so na kike yi ba. Shi kenan, na gode. Allah ya sanya alkhairi." Ta yi masa voice tana kuka, ta ce a da idan wani abu ya ƙuntata mini rai ta wajenka nake samun rarrashi, amma yanzu ba haka ba ne. Duk ka canza Yaya Abdul, da ka san yadda nake ji a zuciyarka da ba za ka ce haka ba. Ka san kai ne zaɓina har abada. Ya ce, "To Nuratu, tun da dai har ba za ki iya dagewa sai ni ba, me zan ce miki? Sai ki aure shi. Allah ya ba ku zaman lafiya. Ana ta yi mini tallan 'yan mata a 'yan uwa ina sharewa saboda na ƙwallafa rai a kanki. Shi kenan, zan duba wata nima tun da haka kika zaɓa." Ta ce, "A'a, don Allah kar ka yi mini haka. Ka bari mu ga yadda hali zai yi." Na ce, "To ina jira." Ta kwana ranta babu daɗi da tunanin mafita, saɓanin Abdul da ya sha baccinsa hankali kwance, shi zai so ma ta yi auren tun da ya san dai kafin ya dawo ta fito. Cikin satin suka fara soyayya da Asma'u 'yar ƙanwar babansa, kuma har sun fahimci juna sosai, don haka ya gama yanke ita ce matar da ta dace da shi. Kamilu ya dage iya ƙarfinsa sai ya samo kan Nuratu. Abu ya ci ya ƙi citura, ko wayarsa ba ta ɗagawa, sai ya zo gidan ma bai ga ko ƙyallenta ba. Duk wannan bai dame shi ba tunda Baba ya karɓi kuɗin aurensa, ya mayar da hankali kan gyaran inda za ta zauna. Ɗaki ne ciki da falo ƙananu, sai wata rumfa wacce za ta kasance a matsayin kicin. Banɗaki kuwa ga shi a tsakar gida. Ga matarsa Ladidi tana ta kishi da tashin hankali, ana sake zuga ta wai za a auro mata gogaggiyar bazawara saboda isa da goyo ma za ta zo. Sai bin malamai take suna cinye mata 'yan canjinta, amma aure sai ƙara kusantowa yake yi. Akwati ɗaya ya yi wa Nuratu babba, ya cika ta da kaya, wanda a nashi ganin ba ƙaramin ƙoƙari ya yi ba, ko kuɗin ƙunshin da ya tura mata ma ba ta kula ba, ballantana ta ciro su. Sai a ranar da aka kawo akwatin sannan mutanen unguwa suka ji batun auren, masu sakawa Abdul ido suka je masa da labari. A ranar kuwa ya birkice mata kamar gaske don ƙarya ta yi masa ta ce Kamilu ya janye zancen auren, sai gashi ya ji maganar an kawo lefe kamar zai dake ta. Ta cikin wayar yake cewa, saboda ma abin kunya, wai Nuratu ke aka kawo wa lefe akwati ɗaya don kina bazawara, komai lalacewar waina ai ta fi kashin shanu, ko da yake ke kika zubar da kimarki. Na daina wahalar da kaina a kanki, ba zan sake ɓata lokacina ba, aure ne dai, ki tafi ki je ki ku zauna. Nan take ya yi blocking ɗinta. Sanda ta saurari voice ɗin ta dinga kuka. Tana cikin wannan yanayin kuma sai ga kiran Kabir, ta ɗauka suka gaisa sama-sama. Ya ce, "Nuratu, da gaske aure za ki?" Ta ce, "Eh, nan da sati ɗaya in sha Allahu." Da fusata a muryarsa ya ce, "Ɗana kuma fa?" Ta ce, "Da shi zan tafi." Ya ce, "Ban yadda ba, kar ki sake ki ɗauka mini ɗa." To masu sauraron mu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV.
Domin ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a koda yaushe. Mun gode.